'Yan TikTok in Najeriya, 'yan social media kin Najeriya, ban ce duka babban muku jam'i gaba ɗaya ba, amma dan Allah mu gaya ma kanmu gaskiya. Ku koyi kara, kara tana da daɗi, ka ringa yi ma mutum mutunci. Mu 'yan Nijar 'yan uwanku ne, kuma kuma 'yan Najeriya 'yan uwanmu ne. Ya kamata mu ringa yi ma junanmu kara. Wata magana ko da kana so ka faɗe ta, komi wani irin daɗi za ta yi a cikin bakinka wajen faɗi, idan ka ga akwai rashin kara daga ciki, to ya kamata kai kara ka daina faɗin wannan magana. Tun farkon bidiyo na na faɗa, na ce ban muku jam'i ba, ban ce duka ba. Wasu daga cikin ku kwanan nan sun fito suna wasu maganganu waɗanda ba mu ji daɗin su ba, ba mu yi tunanin cewa za su faɗa ba. Akwai wasu abubuwa da suka biyowa daga baya suna faruwa waɗanda ya kamata a ce ku kun yi magana a kansu tsakanin Nijar da Najeriya. Ba ku yi ba, sai a wannan lokacin yanzu za ku zo ku tsoma muna bakin ku. Gaskiya zan gaya muku gaskiya, waɗanda kuka fito kuna waɗannan maganganu ba mu ji daɗi ba, ba ku yi muna kara ba. Ya kamata kamar yadda muke muku kara ta wani fannin ba gori ba, to kuma ku muna irin wannan kara. Ina magana ne game da waɗanda suka fito suna maganan cewa sojawan da suka kama mulki a Nijar su janye daga wannan mulkin nasu su ba farar hula. Kana tsoma bakin ka bisa abin da ya shafi harkan mulki na ƙasar wani. Idan kai ba a cikin ƙasan kake, baka san matsalan da take faruwa a cikin ƙasan ba, ka koma gefe kai shiru, ka taya da addu'a. Akwai manyan ku, iyayen ku, kakin nan ku, sarakin ne, manya manya masu manyan mukami a cikin harkar gwamnati, ba abin da suka yi illa ba da shawara mai daɗi da kuma yin addu'o'i. Ba irin naku ba da za ku zauwa a saman social media kuna kamuna maganganun da ba su kamata ba. Ka je ka yi magana akan abin da ya dami ƙasarka. Kuna nan a kwana biyun nan, mu na 'yan Nijar, ina daga cikin waɗanda na zo na yi magana, na ce duk wani ɗan Nijar wanda yake bibiya na a social media yana tare garan akan kashe muku 'yan uwa da ake yi. Na ce duk wani ɗan Nijar da yake following ina je ya ɗora irin wannan photon saman profile ɗin shi. Na rantse da Allah, har yanzu akwai wasu 'yan Nijar waɗanda ba su sauke wannan profile ba. Kara ce na muku, ba dole ba ne sai na haka. Ya kamata kuma ku dubi abin da muke so. Idan ba ku yi muna kara akai ku ce ayi abin da muke so ba, to kai shiru da bakinka, ba sai ka faɗa ba. Ƙasan mu ce, mu mun san abin da an matsalan ƙasan mu. Kar yara daga cikin mu su fito suna maida muku raddi, suna ɗora fotunan ku, suna zagin ku. Kuma wannan wutan idan ta tashi a ce 'yan Nijar bamu da gaskiya ko kuma 'yan Nijar bamu da haƙuri, kuma alhali ku ne daga cikin ku aka samu waɗanda ba sa kyauta muna. Nan a kwanakin gada cikin kwanan gama, yarinya mace ce ma ta fito tana wasu maganganu waɗanda mun san cewa mu muka kalle shi mun san wannan abu ne na shirme, ba mu ɗauke shi abin a saurara ba. Amma da magana ta girma, ba ku fito kuka sa bakin ku ba ku ce ya kamata wannan yarinyar ta yi muku kara, ba ku yi ba, ku ce ta daina zagin 'yan Nijar. Sai a wannan magana harkar mulkin ƙasar mu za ku zo wa kuna koya ma wai shugaban nan, kai shugaba har shugaba ne, ku ce za ku koya mana shugaban nan mu ga abin da za su yi. Kun fi su sanin ƙasar su, kun fi mu sanin ƙasar mu, kun fi mu sanin abin da ya dame mu cikin ƙasar mu. Ga muna a ƙasashen Larabawa, muna can muna musu aiki. Shegiya tsinanne demokaradiyya ne ita ce ta fidda mu ta bar mu cikin wahale. Irin zagin da idan faɗa ta haɗa ɗan Nijar da ɗan Najeriya, wani sa'in, ban ce dukan ku ba, sai ga yana gora mutum ɗan Nijar cewa baka da ilimi, ba kai karatu. Wannan tsinanne demokaradiyya nan ce ta hana mu tsaya har mu yi karatun, har kuna ce muna jahilai ta wani ɓangare. Kenan dan girman Allah, 'yan Najeriya, mu yi ma junan mu kara. Ga 'yan uwanku nan, ƙasar ku guda, yaren ku ɗaya, addinin ku ɗaya, cikin ƙasa guda kuke. Ga su nan mata, yara da manya sun baro ƙauyensu sun yi gudun hijira. Ba ku je kuka yi magana akan wannan sai akan ƙasar mu. Ba ku je kuka yi magana bisa abin da yake da muhimmanci a cikin ƙasar ku ba sai akan ƙasar mu. Dan Allah, mutunci madara ne, idan ya zube ba zai kwasu ba. Ku waɗannan ustazan nan da kuke fitowa kuna wani tsaye wanda ba shi ba, ku je ku yi magana bisa matsalar ƙasar ku. Ƙasar mu abu guda muke so da ku fakat, ku yi muna addu'a Allah ba mu zaman lafiya. Mun fi ku son ƙasar mu, mun fi ku sanin damuwar ƙasar mu. Dan Allah ku kama girman ku ba tare da cin mutunci ba cikin wanga bidiyo, ba tare da zagin kowa ba. Ku muna kara, muna muku kara daidai gwargwado. Ku yi muna kara dan Allah. Ƙasar mu ƙasar mu ta, ƙasar ku ƙasar ku ce. Ƙasar ku har yanzu ku da kuke cikin demokradiyya, billahi lazin Allah kun yi mu matsala. Mu da muke cikin harkar mulkin soja, ana cikin takunkumin da Nijar take da shi, abinci baya shigowa, magani baya shigowa. Billahi lazin Allah, Nijar ta hi Najeriya kwanciyar hankali da wadataccen abinci. Duk abin da ka sani Nijar ta hi Najeriya shi wadata. Cikin mulkin soja ne muke wanda aka samu da takunkumi. Dan Allah ku yi magana akan ƙasar ku, mu yi magana akan ƙasar mu dan Allah. Eh, wannan shine kawai gaskiyar magana. Wannan magana ta bata mishi rai kuma a cikin wannan bayani na kai haƙuri, gaskiya ce, ina jin ciwo. Wannan shugaba da kake gani, Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, Ina son shi, 'yan ƙasa na suna son shi, muna ƙaunar shi, muna alfahari da shi, saboda mu mun san abin da ya zo ya muna a cikin ƙasa. Min lahir, ku yi magana akan ƙasar ku, mu yi magana akan ƙasar mu. Haɗa huwa, ma'assalama.